Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. ما haka ‘yan uwa masu kallar sauraron mu a wannan wato makaranta cibiya mai albarka tsangayar Africa TV, a darasinmu na fikihu mataki na farko na ina mana sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ban manta ba, a darussan da suka gabata mun tsaya mun yi bayani filla-filla akan tsarki da najasa da nau'o'an tsarki da alwala, wanka, taimama, hukunce-hukuncen shafa, duka mun yi magana akan shi. Yau Allah ya kawo mu za mu yi magana akan sallah. Turƙashi sallah ginshiƙin addini, rukuni na biyu bayan shiga musulunci da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, abin da ke biyo mashi shine wato yin sallah. Sallah ibada ce wadda take da daraja mai girma da matsayi wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wadda kamar yadda muka sani an wato farlanta ta tun lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana Maka bai hijira ba, shekara ta 5 lokacin da aka yi Isra'i. Me ake nufi da sallah? Ya ce sallah a kalma ta larabci addu'a, kamar yadda tura ake ce, shi ma ake cewa prayer, addu'a ko. Allah ya ce wa salli alaihim, in aka kawo maka zakka kai musu addu'a, sai ce wa salli alaihim. A cikin shari'a kuma bauta ce ta Allah subhanahu ta'ala wadda tana da zantattuka da ayyuka keɓantattu, wadda ake fara ta da kabbar har ma a rufe ta da sallama. Tana da matsayi mai girma, ita ce rukuni na biyu daga shahadatu Allah ilaha illallah, hadisi Ibn Umar, an gina musulunci akan ginshiƙai guda biyar: shaida ba bauta da gaskiya sai Allah, sannan wa iqamatu salah, da tsaye da sallah, sai wa ita'uz zakka, da ba da zakka, wa Hajj, da hajji, wa sawmi Ramadan. Hadisi ya zo daga Abi Huraira, hadisin da Muslim ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salloli guda biyar da juma'a zuwa juma'a da Ramadan zuwa Ramadan suna kankar zunuban da ke tsakanin su idan aka nisanci manyan zunubai kaba'ir. Kai sallah ka je ka dawo, zunuban da ka yi a tsakani Allah ya kankare maka. Juma'a zuwa juma'a, umra zuwa umra, kamar yadda ya zo wani hadisi, da Ramadan kuma zuwa Ramadan. Haka hadisi ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bani labari inda mutum ɗayan ku yana da wato gulbi a kofan gidansa, kullum zai yi wanka so biyar, za ga akwai wani datti da zai rage? Suka ce ya rasu, ba abin da zai rage mashi datti, yana wanka so biyar. Shi to haka salloli guda biyar suke, Allah yana kankare zunubai da su. Kenan duk wanda ya daina bai sallah ya jawo kanshi matsala babba, domin yana nan da zunubai bayan da za a iya kankare su. Me sallah take da girma haka? Abin da zai nuna mana cewa sallah tana da girma, Allah subhanahu ta'ala ya jinkirta fardanta ta sai da aka yi Isra'i, ma'ana ba a saukar da ita ba sai da aka je sama aka yi. Kuma an faranta wa Allah, Allah subhanahu ta'ala faranta sallah kai tsaye da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a aiko wani da sallah ba kamar yadda sauran abubuwa aka aiko Jibril ya saukar. Ita sallah kai tsaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya an so ta wurin Allah subhanahu ta'ala, kuma an faranta ta a can sama domin nuna cewa tana da matsayi babba. Da sallah 50 aka wajabta mana, domin yadda Allah yake so a yi sallah, kai sallah har guda 50. Sai da Annabi Musa ya ishara ga manzon cewa koma a rage maka, sun yi ma al'umman ka yawa, haka aka ta ragewa har suka kai 5, amma za a baka ladan 50 ɗin nan da Allah subhanahu ta'ala ya riga ya rubuta. An fardanta ta ne a shekara a ranar da aka yi Isra'i da Mi'raji kafin an hijira. Sallah me yasa, me hikima, wisdom, me hikima na shar'anta ta? Sallah godiya ce ga ni'ima mai girma da Allah subhanahu ta'ala ya bayi, kuma ita ce babban abin da take nuna bauta, cewa kai bawa ne, kuma Allah yana so ka nuna kankan da kai da bauta, domin cikin sallah ne zaka nuna fuskantar Allah subhanahu ta'ala, ka kankan da kai gare shi, a gaban shi, kana ganawa da shi ta hanyar karanta Alƙur'ani, kana karanta wato ambato da zikir da addu'o'i da kake yi. Ita ce sila Wato igiya wadda ke haɗa ka da Ubangijinka a kodayaushe, kuma ta ɗaga ka ji cewa lallai kana yi wani aiki da kake ba ruhinka abinci idan kana wannan ibada ta sallah. Hukuncin sallah wajibi ne a kowane musulmi baligi mai hankali, namiji ne ko mace. In dai musulmi ne kuma baligi, namiji ne ko mace, to sallah wajiba ce a kan shi. Allah subhanahu wa ta'ala ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah ta zama abu littafi rubutacce wanda aka sanya wa lokaci, aka wajabta shi ga muminai. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa Mu'adh lokacin da ya tura shi mun cewa bayan ka kira su ga tauhidi, to i'lamhum anna Allah farada alaihim khamsa salawatan fi kulli yawmin wa layla. Allah ya farlanta musu sallah biyar a kowane dare da yini. Don haka salloli wajibi ne. Har ƙaramin yaro za a umurta da yin sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a umurci yaro ya yi sallah tun yana shekara 7, idan ya kai shekara 10 bai yi ba, a dake shi duka wanda ba zai ji mashi ciwo ba, saboda muhimmanci, saboda ya saba da ita, kamar yadda hadisi ya zo na Abi Dawud. Wanda ya bar sallah, idan mutum ya bar sallah yana ganin cewa ba wajiba ba ce a kan shi, to wannan ya yi juhudi da ita, kafiri ne. Duk malamai sun yi da cewa mutum ya fita musulunci, duk domin ya karyata Allah da manzon Allah wanda ya ce shi sallah ba wajiba ba ce. Amma wanda ya ce ya yadda wajiba ce amma dai baya iya saboda kasala da rauni da shiriri ta irin tashi da sakarci, to wannan malamai sun yi saɓani akan shi cewa kafiri ne ko ba kafiri ba, amma mafi rinjaye kafiri ne saboda dalilai. Allah su ta'ala ce fa in tabu, in suka tuba, wa aqamu salata, suka tsaye da sallah, wa atu zakata, suka ba da zakka, fa ikhwanukum, sun zama ƴan uwanku a musulunci. Fa ikhwanukum fi din, sun zama ƴan uwanku a addini. Kenan idan ba su tsaye da sallah ba ko ba su ba da zakka ba, ba ƴan uwanku ba ne a addini. Hadisin Jabir, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Sahih Muslim ya ce bambanci tsakanin mutum da ya shiga shirka ko ya kafirci shine ba sallah. Daga wanda aka ce ya bar sallah, to shikenan bai da bambanci da mushriki ko kuma wanda yake kafiri. Hadisin Buraida shi ma wanda Imam Nasa'i ya rawaito, malamai suka inganta shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce al'adu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Yarjejeniyar da alkawari abin da ya fassala ya raba tsakaninmu da su kafirai shine sallah, duk wanda ya batta to ya kafirta. Wannan shine hukuncin barin sallah. Wanda ya bar sallah ya fita musulunci. Kun san abin da ake nufi da cewa ya kafirta? Ko da ko yana gidan musulmi, idan ya mutu ba za a yi mashi wanka ba, ba za a mashi sallah ba, ba za a kai shi makabartar musulmi ba, sannan ba za a ci gadon shi ba, shi ma ba zai ci gadon mahaifin shi ba yana da mahaifi wanda yake musulmi, domin musulmi baya gadon kafiri, kafiri kuma bai gadon musulmi. Wannan musiba ce babba. Idan yana da mata ta saku gare shi, saboda wanda baya sallah kafiri ne. Ko sallah ɗaya ce da gangan ka bari ka wuce ta, ka ƙiyinta, na'am, ko sallah ɗaya ce. Sallah ba ta wajaba ga wanda yake mahaukaci, ƙaramin yaro, saboda me? Ba hankali gare su. Kuma hankali shine inda Allah subhanahu ta'ala yake ɗora hukunce-hukunce da su, wanda bai da hankali babu. Haka sallah ba ta wajaba ga mai haila da mai nifasi, saboda me? Akwai wani abu da shari'a ta sanya musu wanda zai hana su yin sallah, shine wannan jini. Idan yaro ya balaga ko kafir ya musulunta a lokacin, kuma mai haila ta yi tsalki ko mai nifasi, kafin lokacin sallah ya fita wata sallah, to za su wato yi wannan sallan da suka musulunta, ya musulunta ko ya girma ya balaga a wannan lokacin, ko kuma ta yi tsalki. Domin suna ce mana adraka raka'atan, in dai akwai sauran lokaci raka'a ɗaya kafin rana ta faɗi, ko kafin alfijir ya keto ga sallar magriba da isha'i, ko rana ta faɗi ga sallar azahar da asar, ko kuma kafin rana ta fito ga sallar asuba, to ko raka'a ɗaya aka samu, to lalle ya wajaba gare su su tashi su yi sallar nan. Idan kafin ya musulunta, ba cewa sai ya rama duk salloli, domin musulunci yana goge duk abin da ya gabata. So wannan shine muhimmanci da daraja ta sallah. Sallah ana gabatar da wani abu kafin ta wanda ake cewa kiran sallah. Mai magana akan alwala. To yanzu kiran sallah, kayi alwala, kayi komai, yanzu lokacin sallah idan ya shiga, me ake yi? Kiran sallah. Me ake nufi da kiran sallah? Sanarwa ce. Al'adhan ilam. Allah ce wa'adhanun min Allah wa rasuli ila nas, shela daga Allah zuwa ga mutane, na hajji kenan. To don haka ko kuma na maganan yaƙi kenan. So don haka a shari'ance kuma shine sanar da lokacin sallah yayi.
Da wasu alfaz, lafuzza da shari'a ta kawo. Haka iqama ita ma sanarwa ne da cewa a tashi a yi sallah, a miƙe a yi sallah, shi ma da wasu lafuzza sanannu. An shar'anta kiran sallah a shekarar ta farko da aka yi hijira, domin kamar yadda Abdullahi bin Zaid bin Abdurrabbihi ya ce sahabbai ko manzon sassan da sahabbai sun zauna suna tattauna, tun da gidajen sahabbai suna da bambanci can can, ba wuri ɗaya suke ba, ya za a sanar da kansu cewa lokacin sallah ya yi? Wasu suka ce a kunna wuta, ce wuta ta majusawa ce, suka ce a hura ƙaho, ƙaho na Yahudawa ne, a buga ƙararrawa, ƙararrawa ta Kiristoci ce. Suka watse ba tare da sun yanke ba. Abdullahi bin Zaid bin Rabbi Abdurrabbihi sai je mafarki, ya mafarkin wani mutum yana sai da ƙararrawa. Ha, sai ce wane malam ka kawo mai sai da ƙararrawa, ba ni ƙararrawa zan siya. Ce me za ka yi da ƙararrawa kuwa? Ce za mu dinga kiran sallah. Ce a'a, ba zan koya maka abin da ya fi wannan ba alkhairi. Ya ce eh. Shi to ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Yace sai ya ƙara ja baya, sai ya ce ha summa taqulu idza uqimatis sa'a, kuma idan zaka tada sallah sai ka ce duk a cikin mafarki Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamatis salah, qad qamatis salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Yace da na waye gari sai na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na bashi labarin abin da na gani. Qala innaha la ru'ya haqq, manzon Allah ce wannan mafarki na gaskiya ne insha Allah. Fa qum ma'a Bilal fa alqi alaihi ma ra'aita falyu'adhdhin fa innahu anda minka sautan. Ka tashi ka tafi tare da Bilal, ka faɗa mashi, ka karanta mashi abin da ka gani, ya kiran sallah, domin ya fi ka zaƙi da ɗaga wato muryar da za ta kai ko ina. Ya ce sai na tafi da Bilal na karanta mashi, sai ya kiran sallah. Umar yana jin haka a cikin gida sai ya fito yana jan mayafin shi, ya ce wallazi ba'athaka bil haqq ya rasulullah laqad ra'aytu mithla ma uri, ni ma na gani a cikin mafarki na irin abin da ya gani. Fa qala sallam falillahi alhamd, godiya ta tabbata ga Allah. Kenan wannan mafarki ya zama gaskiya kuma man sallam ya tabbatar da shi. Mafarki ba wajen da ake karɓo shari'a ba ce, amma man sallam wanda baya kuskure, baya faɗin son rai, sai dai wahayi, ya tabbatar da wannan mafarki. Don haka sai ya zama shari'ar da ake aiki da ita. Kiran sallah yana da falala mai girma. Manzo Allah sassa hadisin Abi Hurairah, Bukhari da Muslim suka rawaito, ya ce da mutane sun san abin da ke cikin kiran sallah da kuma sahun farko, suka ga ba za su iya samun su zama ladanai ba ko su zama suna cikin sahun farko sai an yi ƙuri'a, to da sun yi gogoriyo domin a yi ƙuri'a kowa ya samu, ba wanda zai bar ma wani. Hadisin Muawiya, Imam Muslim ya rawaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ke kiran sallah, masu kiran sallah su suka fi kowa tsawon wuya a ranar alkiyama, za su yi wuyan su yi togo suna kallon kowa ƙasa. To don haka kiran sallah baya shaina da sharuɗan da suke sa ya zama daidai. Farko sai lokacin kiran sallah ya shiga, sallah lokacin ta yayi. Idan lokacin sallah yayi bai yi ba, to ba a kiran sallah. Sai fa kiran sallan farko da ake na asuba kafin kiran lokacinta, domin wanda ke kiyamun laili san cewa lokacin alfijir ya kusa ketowa, wanda ke sahur ya san cewa yanzu an kusa daina cin abinci. Wannan shi da kawai ya halatta. Na biyu, dole sai ka jeranta kalmomin kiran sallah ɗin nan yadda suke, ba ka ɗauki na sama ka kai na ƙasa ka ce ka fara da la ilaha illallah, sannan ka ce Allahu akbar, sannan ka ce hayya ala salah, sannan ka ce a'a. Dole sai ka tsara su yadda suke, domin haka suka zo a addini. Sannan kuma su kasance da larabci, ba za ka ce kai da yaran ku ba, domin da larabci aka koyar da su, kuma dole larabci za a yi su. Mai kiran sallah dole sai ya kasance mai tsarki? A mafi rinjayen magana za a iya shi, an dai so ya yi alwala, amma idan ya ba tsarki, bai da alwala, ko bai fuskanci alƙibla ba, ko bai tsayu ba, ko ya yi magana a ciki, duka wannan mustahabbi ne, amma idan ya kiran sallah bai ɓaci ba. Sharaɗi ne ga mai kiran sallah za musulmi, kafiri baya yi, ya zama mai hankali, mahaukaci baya yi, namiji, mace ba ta kiran sallah, a haka mai maye, mahaukaci duka ba sa yin kiran sallah. Na'am. Akwai.
Akwai sifofin da ake so ga mai kiran sallah ya zama yana su. Ba wajiba ba ne, amma ya kasance adili, amintacci, domin ana ba shi lokutan sallah da azumin mutane. Dole zama adili, kada ya je musu kiran sallah lokaci bai yi ba, kada ya jinkirta har su ta cin abinci a shi kuma lokacin aji sahur ya yi, ko ya jinkirta musu wajen buɗe baki. Dole kasance amintacce mai tsari, kuma ya kasance baligi. Amma yaro ƙarami wanda yake iya bambance abubuwa ya halatta shi ma ya kiran sallah. Duk wannan mustahabbi ne. Ya kasance ya san lokutan sallah, kuma ya dinga kirdado a farkon kiran lokacin sallah ya kiran sallah. Ya kasance yana da sauti mai daɗi, sai kasance ya yi tsalki, bai da janaba, bai da kuma wato abin da zai hana shi wato tsalki ƙarami, wato hadathul asgar, yana da alwala kenan. Kuma ya kiran sallah tsaye, ya fuskanci alƙibla, kuma ya tafi kiran sallah a hankali. Iqama ita ake gaggawa a cikinta, amma kiran sallah a hankali ake. Daga cikin abubuwan da ake a kiran sallah, idan mutum ya kawo hayya ala salah, hayya ala fala, ana so ya juya wuyan shi, ya juya wuyan shi ba gangan jikin shi ba. Abi Juhaifa, hadisin Bukhari da Muslim, ya ce na ga Bilal yana kiran sallah, sai na dinga bin bakin shi yana cewa hayya ala salah, yana juyawa hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah. A wasu malamai suna ganin cewa idan kai kiran sallah da speaker ba sai ka juya ba, saboda me? Saboda wannan speaker ta isa. Amma dai idan muka kuma cewa alama ce ta kiran sallah, to idan mutum ya yi ba laifi ba. Akwai wani lokaci idan ana kiran sallah, idan aka ce ashhadu Allah ya ce azizullahu al'azam, wannan bid'a ne. Ko kuma ana kama shi nashhadu aw sadaqta, ko kuma ana cewa salatu khairu minan nawm sai ce sadaqa rasulullah da sauransu. Duka wannan bai inganta ba. Haka aqama Allah wa adamaha, akwai hadisi amma mai rauni ne, ba sai an yi ba. Wannan shine sifan kiran sallah da iqama wanda muka ambata da irin lafazan da ta zo a kan shi. Iqama kuma kamar yadda muka sani, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, la ilaha illallah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, qad qamat as-salah, qad qamat as-salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Domin hadisin da yake cewa an umarci Bilal ya biyanta kiran sallah, kalmomin kiran sallah biyu biyu ne, a shi kuma na iqama a ɗaya ɗaya ne, sai kalmar qad qamat as-salah. Mustahabbi ne a ce a kiran sallah asuba bayan an ce hayya ala sala a ce as-salatu khairu minan nawm so biyu, ana ce mishi tathwib, saboda hadisin Abi Mahdhura cewa kana fi adhan as-subhi, idan a kiran sallah asuba ne sai ka ce as-salatu khairu minan nawm. An so mu dinga bibiyan mai kiran sallah idan yana kiran sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kun ji mai kiran sallah yana kiran sallah, to hadisi Abi Sa'id, to ku bi shi ku faɗi abin da yake faɗa. Sai kuma wajen hayya alataini, idan ya ce hayya ala salah, hayya ala falah, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah, kamar yadda ya zo shi ma cikin hadisi. Idan ya gama, sai ka roƙa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasila. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce idza sami'tum mu'adhdhin, idan kun ji mai kiran sallah ku faɗi irin abin da yake faɗa, sannan kuma salati, kai salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin mu duk wanda ya salati fa min sala alaihi salatin sallallahu alaihi bi ashara, duk wanda ya min salati ɗaya Allah zai mashi 10. Sannan ku roƙan mun wasila, fa innaha manzatun fil janna, ku roƙan mun in samu matsayin wasila, wani matsayi ne a aljanna, la tambagi illa li abdin min ibadillah, ba wanda zai sami ta sai wanda daga cikin bayan Allah. Wa arju an akuna hu, ina fatan in kasance ni ne, in ji manzon sallam. Faman sa'ala Allah wasila halat lahu shafa'a, duk wanda ya roƙan mun wasila to shi ceto na ya tabbata gare shi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Bukhari, hadisin Jabir, duk wanda ya ce man qal, ga yanda ake roƙar wa manzon wasila shine Man qala hina yasma'u nida, duk wanda ya faɗa lokacin da ake kiran sallah ya ce Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tama, ya Allah ubangijin wa'annan kalmomi, wannan roƙo ko kira da aka yi cikakke, was-salatul qa'ima, ubangijin sallah da za a tsayar, ati Muhammadin wasila, ka ba annabi Muhammadu matsayi na wasila, wal fadila, da matsayi na falala, wa ba'athu maqaman mahmudan, ka tada shi ranar kiyama matsayin da kowa zai gode mashi, shine ceton da zai yi a zo a hisabi, alladhi wa'adta, wanda kai mashi alƙawari. Manzo sai ce duk wanda ya wannan da halat lahu shafa'ati yawm al-qiyama, ceto na ya tabbata ga shi ranar alkiyama. Maza da mata kowa ya dage. Idan mai kiran sallah asuba ya ce as-salatu khairun minan nawm, shi ma zaka ce as-salatu khairun minan nawm. Sannan bayan an yi kiran sallah ɗin nan, tsakanin kiran sallah da iqama ana yin addu'a. Man sallallahu alaihi ya ce ba a mai da addu'a tsakanin kiran sallah da iqama. Don haka kenan idan ka ji kiran sallah, ka bi kiran sallah, bayan an gama ka yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ka gama salati ka yi Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salatu al-qa'ima ati Muhammad wasilata wal fadila wa ba'athu maqam Mahmud alladhi wa'adta. Sannan sai ka daga hannu ka yi addu'a, ka roki duk abin da kake so, domin ba a maida wato addu'a a wannan lokaci. A wajen kiran sallah, masu kiran sallah mu kula, kada mu ce Allahu akbar kamar muna tambaya ne, shin Allah mai girma ne? Ko kuma ce Allahu akbar mu ja kalma, a'a, Allahu akbar ake cewa, ko a ce Allahu akbar, duk wannan kuskure ne. Idan ana iƙama ba a cewa komai. Don ka ji wannan kiran sallan ka yi, kuma ka ji wani kiran sallah ya ba laifi ba ne don ka bi shi don neman lada da abin nan. Sai idan ka yi sallah, idan ka yi sallah ka ji kuma wani masallaci suna kiran sallah, to wannan ba sai ka bi su ba. Har mai matafi an so ya kiran sallah. Manzo sallam ya umarci matafiya, hadisi Malik bin Huwairis, idan lokacin sallah yayi su yi kiran sallah. Mata ba dole sai sun yi kiran sallah ko iqama ba, domin ba da su ake magana, su jam'i, don kiran sallah da iqama na masu yin jam'i ne, su kuma ba sa sallar jam'i, don haka ba su da adhan, ba sa iqama, don haka ba su da ifi. Idan ya haɗa sallah biyu a yanayin da ya halatta a haɗa sallah biyu, kowace sallah zai mata iqama, zai kiran sallah ɗaya. Eh, na'am. Da haka manzo Allah sallallahu Arafa ya haɗa sallah biyu da kiran sallah ɗaya da iqama guda biyu. Abin da ya fi shine wanda ya kiran sallah ya iqama, amma ba laifi ba ne don wani shi yayi. Dole ne sai an kiran sallah a masallatai, ba za mu ce in na rediyo yayi ba ya isa kowa shi kenan yayi. Wannan shine abin da ya shafi kiran sallah da iqama da kuma hukuncin shi wanda muka karanto. Mun ji asalin muhimmancin sallah da kuma yadda aka wajibta sallah da kuma hukuncinta, cewa wanda ya barta da gangan kafiri ne a mafi rinjayen maganar malamai, haka shi ma wanda ya ce bata ma wajaba gare shi ba. Sannan mun ji cewa saboda matsayinta sai da Isra'i aka yi ta, sai da aka yi tafiya zuwa aka yi Isra'i da Mi'raji, aka je sama a karɓo ta. Sannan manzo Allah subhanahu ta'ala ya ba manzo kai tsaye, saboda ba tare da wani dan sako ba, ko da ko Jibril ne haka. Sannan a cikin abin da ke nuna mana matsayin sallah da 50 aka ce, saboda Allah yana son a yi sallah. Su don haka taɓewa ce babba a ce mutum baya sallah, musamman baligi. Idan dai an umarci cewa har ƙaramin yaro a umarce shi da sallah yana shekara 7, to ina ga babba. Sannan kuma mun ji cewa kissan yadda aka wato wajabta ko yadda aka kawo kiran sallah ta hanyar mafarkin Abdullahi bin Zaid bin Abdurrabbihi, wanda wannan mafarki ya zama shari'a, wanda da shi ne ake kiran sallah domin a san lokacin sallah yayi. Allah subhanahu ta'ala nake roƙo ya datar da mu, ya sa mana albarka a cikin al'amuranmu, ya ɗora mu akan hanyar neman ilimi, kuma ya ba mu ilimi mai amfani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.